Hankali iya yunwa ta ci mutum tara. Dukkaninsu, duk wanda ake rigiman nan da su, I am telling you, ina gaya maka wallahi, seriously, ba maganan wasa ba. To wannan barnan da yake tattare da su, aka wayi gari mabarata ne. Ɗaya daga cikin malaman sunna a ƙasan nan, Allah ya taimaka ya musu gata, ya kwashe su daga bara da suka fito, kuma ƙauyawa ne. Da suka shigo gari suka ɗan fahimci gari, ka san ba ƙauye in ya gane gari sai a hankali, ba kowane ba ƙauye ba ne yake gane gari a zauna lafiya da shi. To ga bara ga ƙauyanci, sai aka wayi gari suka je suka yi karatu suka dawo. Da suka yi karatu suka dawo, sai suka zata har a yanzu ma sun gama digiri suna aiki. To duk abin da ya je ya dawo, sai su dinga tunani akan cewa kai, anya wannan baran ba za su koma cikin ta ba kuwa a jibi? Ka san shi mabaraci, ai ka tambayi kolo mana ka ji, ai ko farkawa yayi ya ji ba abinci sai gabansa ya faɗi, saboda abin da na daɗin nan da ya tuna. To shine sai suka zo a sunna. Mu abin da muka sani, tafiyan sunna ba maula, ba bara, ba kwaram. Wayannan yanci da addinin ulama'u bara, ulama'u roƙo, ulama'u kwaram, su suka zo suka shigo da bara cikin sunna. Wallahi bara ba tafiyan sunna ba ne. Yawa, sunna tafiyar izza ce. Ina faɗan wannan magana mutane suna ganin kaman wasa ne. Wallahi ba maganan wasa ba ne, seriously nake gaya muku. Dukkaninsu ƙolaye ne, dukkaninsu mabarata ne. To mutum ko miliyan 500 ya mallaka, ko jarinsa ta kai miliyan 800, har ajibi wannan baran na nan, yana ganin wannan kuɗin zai iya ƙarewa ne ya koma mene ya da yake ƙolo ne, almajiri ne, ya tuno da ɗan kwanonsa. To duk yawan jarinsa, duk yawan jarin da yake da ita, sai ya yi tunanin fa zai iya koma gidan jiya. Jibi hala ba mamaki ka gan shi da ɗan kwanonsa yana iya yunwa. To wannan abin da ya saka duk shinkafan gidansa bai isansa, sai ya hada da na gidan gwamnati. Duk noman da ya yi bai isansa, sai ya ebi na gwamnati, sai ya ebi, sai ya kwashi na wani mai kuɗi tukunna. Duk zakkan da duk dukiyan da Allah ya tara masa bai ishe shi ba, sai ya jira zakkan wani. Ƙolo kenan, ƙolo, mabaraci, ulama ubara, ulama ubara shine. To wannan shine matsalar. Daga cikin su akwai waɗanda sukan zamo mabaratan ne, amma idan Allah ya sa suka je jami'atul islamiyya aka wanke wannan dattin, suka ci kajin Saudiya suka dawo, to sukan zo su mene, su ajiye baran a gefe. Amma wayannan su har yau ba su ajiye ba, har yau tsoron talauci suke yi. Har jibi suna tsoron talauci, yana ganin idan yau abin hannunsa ya kare, to za a gan shi da mene, da dan kwanansa ko dan kanzo. Ulama ubara, Allah ya shirye ku. Yawa, Allah ya shirye ku, Allah ya ba mu wadatan zuci. Wallahi sai ka samu mutumin da yake da jari ta sama da miliyan 500 a cikin su, amma har yanzu bai barbara ba, har yanzu bai barbara ba. Yawa, kana iya samun wanda zai iya noma abin da zai ciyar da Bauchi Local Government mahala, amma kuma baran yana nan a jikinsa har jibi. Wannan dattin almajirancin da ya ɗauko ta daga ƙauye ya shigo gari, har jibi tana nan tana bin sa. Ya zo, sun zo sun bata mana tafiyar sunna, sun shigar da bara da ci da addini da kaskanci, yana ne yana bin malaman Ahlus sunna, wallahi tallahi. Yawa, shi yasa wannan matsalan da kake kallon ta ba karamar matsala bace, shi yasa wallahi sai mun ga bayan ta. Kowane malami sai ya nemi sana'a in Allah ya da. In ba sana'a kuma to ka je ka, yawa, yunwa ya mene, ya halaka ka a cikin gidanka, ka je ka nemi sana'an yi. Manzon Allah ma yana cikin abubuwan da aka gaya masa, mali hazar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi. Manzon Allah yana shiga kasuwa, kai kana zaune kana ci da bara. Ƙolo, tsohon almajiri, gaddi, gaddi, kai gaddi, ka nemi sana'a, kai gaddi, kai gaddi, ka nemi sana'an yi. Yawa, amma ci da addini insha Allah sai tashin ci da addini ya kare in dai muna raye. Kowane malami sai ya nemi sana'an yi.
Yawa, da ikon Allah wanda kuke zalunta sai sun daina baku kuɗin su. Kowa ya tashi ya nemi abin yi. Yawa, kowa ya tashi ya nemi abin yi. Abdurrahman bin Auf ya shigo Makka, ya shigo Madina lokacin da ya hijira daga Makka. Ba abin da ba wafara masa ba. Me ya ce? Yace damƙi abinka, gwada mun hanyar kasuwa. Da dako ya tara jarinsa, amma sai da ya zamo multibillionaire. Yawa, sai da aka wayi gari ana irga masu kuɗi a cikin gari Madina na cikin su. Ruwan acid na mene? Na dukiya a ƙasa. Da shi da Usman bin Affan da Abubakar radiyallahu anhuma, dukkan radiyallahu anhum, dukkaninsu kowa na da ƙarfin jari da tattalin arziki. Amma yau kolaye sun zo sun ɓata mana tafiyar sunna. Tafiyar sunna tana tafiya cikin izza. Malaman da ba ruwansu da roƙo, malaman sunnan da ba sa roƙo. Yawa, suna da sana'ansu, za su je su yi noma su ci da gidansu, abin da ya rage a cire wani kaso a dinga cefanen gida, su dinga karantar da mutane. Yawa, sai dai su taimake ka. Amma wayannan kolayen ƙauyawa gaddawa sun zo suna so su ɓata mana sunna. Yawa, kuma ku ce kana gaya muku, ai ƙarya kuke yi. Wallahi sai mun bantsale ku, kowa sai ya gan ku tsirara. In da ka nemi abin yi ma ka nema, abin da ka samu ka je ka nemi wani abu, ka je ka kafa da shi, ka fara sana'a tun da wuri. Yawa, ka fara sana'an yi. Amma insha Allah ci da addini sai ya kare a garin nan, in Allah ya yarda. Yawa, ka ji kenan. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa yuhka, an hikaito, yaqulu, yana cewa la aqulu inna Allah subhanahu shay, wai shi ba zai iya ce Allah wani abu ba ne, li'anna dhalika tashbihun lahu bil ashiya, domin wai hakan kamanta Allah ne da wani abu. Wa hadha alladhi dhakarahu fi sigati at-tamrid, wannan shine maganan da ya faɗe shi da siga irin na cuta, ta hanyar da in aka gaya maka kai kanka yake ji abin kaman bai kamata ba, amma kuma bayi da magabaci akan wannan. Jazama bihi al-a'imma, da wannan ne malamai suka yi ta masa mene, suka masa rubdugu. Wa huwa sabitun anhu, wannan abun yana daga cikin wato ainihin abin da Jahan bin Safwan ya dinga yada shi. Sun maqala al-Ash'ari, sanan Ash'ari ya ɗauka shi ma. Wa kana yaqulu, yana cewa inna ilma Allah subhanahu muhdathun, lalle ilimin Allah subhanahu fararre ne, fi ma yuhka anhu, cikin abin da ake hikaituwa daga gare shi. Wa yaqulu bi khalqil Qur'an, kuma yana faɗan cewa Qur'ani halitta ne. Wa annahu la yuqal, cewa shi yana cewa inna Allah lam yazal aliman. Kai, wayannan yaran su mana shiru. Inna Allah lam yazal aliman, lalle Allah madaukakin sarki bai gushe ba a matsayin sa na masani, bil ashiya'i, na abubuwa, qabla an takuna, kafin wannan abun ya faru. Wa hadha dhakarahu al-Baghdadi wa Shahrastani wa ghayrihim. Wannan fahimtan wanda suka ambace shi sun Imam al-Baghdadi ya faɗa, Imam Shahrastani ya kawo, da wasu wanda ba su ba. To wannan aqida ce mummuna, ba ta daga cikin aqidan musulunci. Ka ce wai saboda kawai duk abin da ɗan adam ya siffantu da shi to ba za a siffanta Allah da shi ba, ƙarya kake yi. Allah ya ce ya kira kansa da suna al-alimu, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, inna Allah kana aliman hakima. Sannan kuma ya siffanta bayi, ya ce wa fawqa kullu dhi ilmin alim. Sannan ya kawo malamai wal ulama, wato ainihin innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama, awalam ya'lamaha, ay awalam yarawni ko awalam ya'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. Ba shi nake so in kawo ba. Ayan da take magana akan cewa ulama'u bani Isra'il. Na'am, a'a, ba ita ba. Yawa, ayan da take magana akan ulama'u bani Isra'il, kaga sai Allah madaukakin sarki ya kawo magana al ulama. Sannan Allah madaukakin sarki ya siffanta ɗan adam da sani, kuma bayan haka shi ma yana cikin siffansa sani, amma sanin Allah ba irin naka ba ne ba. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa. Ka gani kenan. So saboda haka wayannan dukkanin su abubuwa ne wayanda suke wato ainihin dan adam idan yana iya, in yana da wasu, to babu shakka Allah madaukakin sarki na iya siffanta kansa da wani abu kuma ka samu dan adam mana da shi. Wannan kenan. Yace saniyan, abu na biyu abin da ya jawo Jahan bin Safwan ya bata, akwai qauluhu bil jabri, ɗaukan aqidan mene jabariya.
Wa huwa min gulatil jabariya, yana daga cikin masu kauce iyaka cikin jabariyawa. Qala al-Ash'ari fi siyaqi mu'taqid Jaham. Imam al-Ash'ari ya kawo akan siyaƙin aqidan Jaham, yace innahu la fi'la li ahadin fil haqiqa. Babu wani ɗan adam da yake da ikon yin aiki a haƙiƙa a hasalinsa, illa Allah wahdahu, ai Allah shi kaɗai shi yake da wannan. Wa annahu huwal fa'il, wai Allah shine mai aikatawa. Wa annan nasa innama tunsabu ilaihim af'aluhum alal majaz, wai mutane ana siffanta aikin su ne akan majazi. To anan wajen ne suka samu matsala akan majazi da mene da haƙiƙa. Kama yuqal, kaman yadda.